Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na Al-Maqamatul Hariri, yau muna 9 ne ko? Yau muna 9 ga watan Rajab, hijira 1446, 9 ga watan 1 2025. Al-maqamatu tasi'a al-ashara an-nasibiyya, maqama ta 19 wacce aka fi sani da annasibiyya. Akwai wani gari Nasibina, gari ne ma'arufi, yana da yawan tekuna da kuma gonaki da gurin shan iska. Larabawan da suke yankin idan lokacin abin da ya zo sukan je can domin su huta. Rawal Harith bin Hammamin, yau kuma ya zo da rawa, wata da ya ce haddasa ko ya ce haka. Ya ce rawal Harith bin Hammamin, noma ɗan mai himma ya rawaito, ƙwala ya ce amhala al-Iraqu zatal uwaimi. Al-Iraqu, ƙasar Iraki, amhala ta yi fari, zatal uwaimi, a wata 'yar shekara, wato a cikin nau'in shekaru wata rana an yi fari a Iraki. Li ikhlafi anwa'il ghaimi, saboda saɓanin wato taurarin hadari. Dama ake cewa mudirna bi nau'i kaza aw bi nau'i kaza, hadisi ko an mana ruwa da tauraro kaza, to su suna lissafa tauraro kaza in ya kama za a yi ruwa, tauraro kaza in ya kama ba za a yi ruwa ba. To suna gina wannan. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a hadisi: asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, man qala mutirna bi nau'i kaza fa huwa kafirun bi mu'minun bil kawkabi, wa man qala mutirna bi fadlillah fa huwa mu'minun bi kafirun bil kawkab. Kamar da ya zo hadisi na Hudaybiya da aka yi sallah asuba, Annabi alaihi salatu sai ya ce sahabbai, Allah ta'ala ya ce hadisi kudisi, wasu sun wayi gari sun yi imani da ni, sun kafircewa waɗanda suka ce an mana ruwa ne da falala Allah ba tare da jingina hakan ga tasirin taurari ba, to sun yi imani da ni, sun kafircewa taurari. Wanda kuma suka ce an mana ruwa ne saboda tauraro kaza ya kama, to waɗannan sun kafirce mu, sun yi imani da taurari. Shi yasa nan Ibn Usaymin yake cewa aqida uku ce. Aqida ta farko shine aqidar mumini, wanda zai ce an mana ruwa a watan August. Kenan ba watan August ne yayi ruwan ba, ba saboda August aka yi ruwan ba, ba shi da wata alaka face kawai ya zama zarfu ne, zarfu zaman ne da zarfu makan, guri ne kawai da aka yi ruwa. Wannan labari ne na abin da ya faru. Amma an ka ce an mana ruwa saboda August, to yanzu ka jingina sababin samun ruwan zuwa ga August, amma ba August ne ya yi ruwan ba, sai dai an jingina cewa ba a yi ruwa sai a cikin August. To kaga wannan ka jingina sababi zuwa ga abin da ba sababi ba ne, don Allah ya shayi ruwa a lokacin da ba haka ba. To wannan shi kuma ya zama shirkun asgar, shirka ce ya karama. In ka ce kuma August ne ya mana ruwa, to yanzu ka shiga kuma haƙƙin rububiya, don ba mai ruwa sai Allah. In ka ɗauki ruwa ka ba wani abu cewa shi yake ruwan, to kaga wannan an koma irin al'adar mu ta maguza da ake da ba mu ruwa mu sha halilu, a gani mai wandan ruwa, mai rawanin ruwa, mai kaga ko wanda yake da tagowar ruwa, yake da wandan ruwa, yake da rawanin ruwa, to ruwa ya shanye shi kam. Halilu ka ba mu ruwa mu sha. To shi yasa ya ce anwa'ul gaim, li ikhlafi anwa'il gaimi, li ikhlafi anwa'il, saboda sabanin taurarin alagaimi hadari. Wata haddasar rukubanu, su kuma ayaru suke ta ba da labari birifi Nasibina, cewa Nasibina ko akwai kaka a gurin. Nan an yi fari amma Nasibina kan gurin yayi akwai kaka, shine rif. Lokacin rif shine lokacin kaka, ana cikin gajiya, ana cikin alheri. To kaga matafiya tunda da ba rediyo ba talabishin, idan matafi ya zo zai ce aiko gari kaza akwai arziki. Da aka sai jama'a suka yi ƙauracewa Iraki suka koma can Nasibina, saboda an ce can an samu kaka da yalwa, shine rif Nasibina. Bulhaniyati ahli hal mukhsibina, da kuma yalwa arzikin ma'abota garin al mukhsibina, waɗanda suke cikin wadata, wato sun samu yalwa da kuma wadata. Wannan labarin sai ya sa faqata attu mahariyan, sai na haye kan ɗan da kurkushin doki na kawai. Wa'a taqaltu samhariyan, na kuma makale mashi na. Dama mashi ana yawo da shi saboda ko rana za ta ɓaci.
Kuma ya hau da kurkushin dokinsa mai gudu, kuma ya makale abin nan, kaga tafiya balaguro ya tashi kenan, tunda ya ji ga inda arziki yake. Wasirtu talfizuni ardun ila ardin, na tafi ƙasa na jifa da ni zuwa wata ƙasa, ma'ana in faɗa wannan ƙasa, in faɗa wannan ƙasa. Shi siffanta shi da talfizuni kamar tana tofar da ni ko tana kakar da ni, wannan ƙasa in faɗa wannan ƙasa, in wuce wannan ƙasa, in faɗa wannan ƙasa. Wa yajzibuni raf'un min khafdin, kuma tudu da kwari, in hau tudu in gangara kwari, in hau tudu in gangara kwari. Sai siffanta shi tajzibuni kamar tana fincika ta in gangara, tana fincika na a hau tudu. Raf'un shine tudu ko, khafdin kuma shine khafidatun rafi'a. Ka gani kuma huruful khafdi da huruful rafi. To ka gani, to shine ya ce wa tajzibuni raf'un, tudu yana fincika ta, min khafdin daga kwari, mata in hau tudu in gangare, ina hawa ina gangara. A Hausa sai mu ce yana hawa yana gangara. Hatta balaktuha niqidan ala niqidin, har na isa wannan gari ramamme akan ramamme, ma'ana ni na rame saboda tafiya, shi ma dokin nawa ya rame saboda tafiya. Da haka duk mun zama ramammu. Kafin na kai garin ni na rame, dokin ma ya rame. Shi yasa ya ce niqidan ala niqidin, ramamme akan ramamme, ma'ana duk mun rame saboda wahalar tafiya. Falamma anakhtu, lokacin da na durƙusar bi maganaha a masaukai. Dama mutum ya je gari idan inda yake fara nema masauki, ko hotel ko wata rumfa ko gidan baki ko gidan wakafi, nan ne ya ce falamma anakhtu, da na durƙusar da bi maganaha da masaukinta alkhasibi, wanda yake cikin yalwa. Kaga can ma ya ce mukhsibina. Wa darabtu, kuma na sauke fi mar'aha a wajen kiwanta bi nasibin da rabo. Shi daraba ana lura da abin da ya zo a gabansa. Kaka ga daraba ka ce duka. Akwai daraba fi, akwai daraba an, akwai daraba ala, akwai kuma daraba. So kana la'akari da harafin da ya zo gabansa wajen yi masa fassara. In ka ce darabtu anhu, na kau da kai, ba ni ba shi. Darabtuhu, na da ke shi. Daraba alaihi, ya bugi, ya hau kansa. Kuma darabtu fi, ka gani na sauka kenan, shine ma'anan darabtu, na sauke kayana, fi mar'aha a wajen kiyanta, bi nasibin da na waraban, na samu na waraban. Nawaitu, sai na niyya an ulqiya biha jirani, in sauke wuyan raƙumina. Kun san nan ɗin raƙumi akwai wata abin in ka zo za ka sauka, wuyan kake fara kamawa ka saukar da shi sai ya taɓa ƙasa, sai kuma ƙafafuwan su sauko. To wannan fatan wuya ɗin ita ake kira jiran. Ita so da in kama akalarsa in saukar da shi, idan nan ɗinsa ya taɓa ƙasa to sai ya sauke ƙafafuwansa, ma'ana na samu gurin masauki kenan. Wa attakhizu shine jirani, wuyan raƙumi. Ulqiya, in jefar da jirani wuyan raƙumi na biha a cikin wannan gari. Wa attakhizu, kuma in riƙi ahalaha, ma'abota wannan gari, jirani, su zama maƙotana, ma'ana ne maƙotaka da su. To zan yi wannan ne ila an tahayas sanatul jamadu, hadda as-sanatu wannan fari, aljamadu wanda ya daskarar da ruwa, ila an tahaya har zuwa ta rayu. Ma'ana wannan shekara mai fari har sai gari yayi kyau kafin na koma ƙasar mu, inda ka samu da arziki yake ka fita. Wata ta'ahadu aradu qaumi al-ihadu hadari, wata ta'ahadu sai ta bibiyi arada qaumi ƙasar mutane na, ma'ana sai na samu labari ruwa ya jike gari na kaf kafin na koma garin. Fa wallahi, ya ce da Allah ne muku rantsuwa, ma tamatmadat muqulati bi nawmiha, ido na bata kurkura da baccinta ba. Muqula shine ƙwayar ido, to bata marmaza, bata gauraya ba, ma'ana bata kurkura ba, bi nawmiha da bacci, ma'ana ban yi bacci ba. Wala tamakhadat lailati an yawmiha, kuma lailati dare na, wala tamakhadat bata yi naƙuda an yawmiha ta haifi wayewar gari ba. Wato sai siffanta kamar dare da yake rana tana fitowa, yulijin laila fil nahari yulijin nahari fil laili, sai siffanta shi da kamar naƙuda dare yayi haifi rana. Sai ki cewa to dare na bata yi naƙuda ta haifi rana ta ba, ma'ana gari bai waye ba kenan. Duna an alfaitu biha, an alfaitu Aba Zaidin Asarujiya, ba tare da na gamu da Aba Zaidin Asaruji ba, sai da suka haɗu da malaminsa. Ko ya ce alƙaitu, wata takan zo alƙaitu, Na haɗu da shi. Wata kuma alfaitu, na same shi. Duk wanda ya zo ba matsala. In taka an rubuta alƙaitu, mun haɗu da shi, alfaitu, na same shi. Ya julu, yana wato zagaye, fi arja'i nasibina, cikin sassan garin, wato fi arja'iha ko akwai alqur'ani ko wal maraku ala arja'iha, yana yawo fi arja'iha, a sasanninta, a sasannin nasibina, garin nasibina. Wa yakhbitu, kuma yana faganniya, biha, a wannan gari, khabatal musabina, irin faganniyan nan ta mahaukata. Kasan mahaukaci ba zama guri guda, ya can ya can ya can. Wal musibina, da kuma wanda suka samu bukatarsu. Shi ma wanda yake da hali a ba zama guri guda. Yau yana London, an tafi Amurka, an tafi can, an tafi can, an tafi siyayya, an tafi siyarwa, an tafi siyowa. Yanzu kai da baka da koko ma ka samu hutun da mai kuɗi bai samu ba, saboda kuɗi kansu ba sa bari mutum ya huta. Da ka same su ka fara tunanin to ina za ka je, me za ka ci, me za ina za a je, an dinga yawo kenan. To shine siffanta shi da almusabina, mahaukata ko wal musibina, wanda suka samu asaba, wanda ya dace. To ismu fa'il na asaba yusibu musib. Wa huwa yanthuru, yana barbaza ko yana yada addurara, lu'lu'i, min fihi, daga bakinsa. Ya siffanta kalmominsa da wa'azinsa da hikimarsa da basirarsa da azancinsa, ya siffanta su da addurara, kamar yana zubo da lu'lu'i daga bakinsa, ma'ana yana faɗa kalmomi na hikima. Wa yahtalibu, kuma yana wato tsotso, kamar ka ce yana tatsa, bi kaffaihi, da tafukan hannunsa, addirara, hantsotsi, yana tatsar hantsotsi da tafin hannunsa, ma'ana yana washe ajihun mutane. Shi yana zubo musu lu'ulu'i, shi kuma yana tatse musu ajihai. Shi ne ya sifanta shi da dirar, darrul mansur ko addirrul mansur. To shi ne yake cewa abin da yake cewa lillahi lillahi darruka, sukan ce Allah ya matso maka ko ya tatso maka alheri. To shi kuma wa yahtalibu, yana tatsar addirara, hantsotsi, bi kaffaihi, da tafukan hannunsa, ma'ana yana cika tafukan hannunsa da kyaututtuka, shi kuma yana watsa musu dirara. Addurara yake yatsa musu, shi kuma yana waɗan dirara. Wannan bil kasari dirara, wancan kuma bil rafa'i durar, wancan lu'ulu'i, wannan kuma hantsotsi. Fa wajadtu biha jihadi, sai na samu ƙoƙari na qad haza, ya tattaro maganaman, wato riba. Dama shi nake nema, saboda haka jihadi na, ƙoƙari na da na tayi da zirga-zirga ta, to na samu ganima, ma'ana yaƙi na ya zo min da ganima. Wa qidihiya, ice kuma wato karan barana, wato kamar ka ce kibiya ta, alfazza, ƙwaya ɗaya tilo, kad sara tau'aman, ya dawo tagwaye. Maimakon ina yawo ni kaɗai, yanzu na samu abokin tattaunawa. Walam azal, ban gushe ba, a tuba'u zillahu, ina bin inuwarsa, aina man ba'atha, duk inda ya zabura. Idan ba'atha ashqaha, to ba zan gushe ba ina bin inuwarsa, duk inda ya zabura ina bin sa a baya, na samu abokin tafiya. Wa altaqitu, kuma ina tsintar lafzahu, lafazinsa, kullama nafatha, duk sanda ya tofar, min sharrin nafathati fil uqadi, duk sanda ya tofar ni kuma sai in tsinta, ma'ana duk abin da ya faɗa ni kuma sai in haddace. Ila an arahu mardun, har ya zuwa rashin lafiya ya bujuro masa. Sai kawai muna cikin haka sai rashin lafiya ya kama gafarta malam. Imtadda madahu, wanda rashin lafiyan kuma zamaninsa ya tsawo, ya daɗe yana ciwo, bai warke da wuri ba, shine madahu fage, imtadda ya tsawaita. Wa araqathu mudahu, kuma mudahu wuƙa, wuƙarsa, araqathu ta kankare shi, wuƙar rashin lafiya ta kankare shi, ma'ana ciwo ya masa tsanani. Hatta kada ya sulubuhu thawbal mahaya, har sai da ya kusa ya cire masa tufafin rayuwa. Saura kiris ya cika, ya yi ciwo, ya yi ciwo, har ciwon ya kusa ya cire masa thawbal mahaya, tufafin rayuwa. Wa yusallimuhu, kuma ya miƙa shi ila Abi Yahaya, shine mutuwa, mala'ika mutuwa shine Abi Yahaya. Suna masa alkunya da a ce Abu Yahaya sauka a gidansa, to mutuwa ta zo. Su Laraba su komai suna masa alkunya, ba sa son su faɗi abu haka kai tsaye. Wa yusallimuhu, yakan miƙa shi ila Abi Yahaya. Fawajattu, sai na samu wato lifauti liƙuyahu, saboda tserewan haɗuwa da shi, mun daɗe ba mu haɗu ba, yana can yana jinya. Wanki isqyahu, da kuma yankewar shayarwar da yake min na kalmomi masu daɗi, ma yajidu hul mubadu, irin abin da wanda aka nisanta shi an maramihi daga buƙatar sa yajidu yake samu.
Duk abin da wanda aka nisanta shi daga buƙata yake jin ciwo, to ni ma na ji ciwon rashin Abu Zaid. Wal murda'u, ko kuma jaririn da ake shayar da shi inda fiɗamihi, lokacin da aka yaye shi. Yaro ai yakan je ta kuka, ya ta birgima in an yaye shi. To irin wannan abin da yaro yake ji in an yaye shi, ni ma na ji irin wannan. Haka wanda yake da buƙata aka hana shi buƙatar, to na ji irin wannan. To haka ka siffanta yaro dan jariri, musamman ga wanda suke da aure, suke da iyali, suka taɓa yaye jariri, to su za su yi wannan bayanin. Inda fiɗamihi, lokacin da aka yaye shi. Summa urjifa, daga nan aka yada jita-jita, wal murjifina fil Madinati ko bi anna rahanahu, cewa wato jinginarsa kad galika, ta rufe, jingina ta kulle. Me ake nufi da jinginarsa ta kulle? Kai ne ka zo za ka karɓi bashi, sai mai bashin ya ce maka sai ka bani wayarka sannan zan baka bashi. Sai ka ba da wayarka. Yanzu wannan wayar da ka ba ai ta ce a bakacin wannan bashin. To sai ce to zuwa yaushe? Idan nan da wata baka kawo kuɗi ba, to zan sai da waya in ɗebi kuɗi na ko kuma riƙe waya a bakacin kuɗi. To kwana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, haka kai kwana 29. To washe gari 30 ga wata sai a ce kadi menene? Sai a ce jingina ta kulle. Ma'ana lokacin da za ka biya yayi baka biya ba, don haka kayi asarar wayarka. Shi ne Laraba suka mai da shi karin magana. Sai a ce kadi bi anna rahanahu kadi galika, sai a ce jinginarsa farihanun maqbuda. Dama Allah ya ce a ba da jingina zuwa wani lokaci. Wa mikhlabal himami, kuma kamboran mutuwa, kumban mutuwa, kamboran mutuwa, kadi alika yara ta bihi da shi. Ma'ana mutuwa ta kafa masa farata. Fafalika sahabuhu, sai abokansa suka firgita. Shine fafalika, faƙalika sahabuhu, ƙalika, alƙalak shine shiga damuwa da firgici. To shine sahabuhu, abokansa suka firgita, li irjafil murjifina, saboda irjafil murjifina, yaɗa jita-jitan masu jita-jita. La in yanati munafiquna wallazina fi qulubihim murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim. Shi wanda zai ɗauko jita-jita, labarin da ba a yi ba ya yada, ko kuma an yi shi ya ƙara ma gishiri, to wannan shi ake kira murjif, irjaf. Wanthalu, suka kwarara ila aqawatihi, zuwa farfajiyar gidansa, mujifina, suna kwarara gudu. Aka tafi da gudu gidansa. To da an ji labari cewa an ce ya mutu, shine jama'a suka yi taro, abokan da suke hira da shi, aka tafi. To ga siffar tafiyar tasu na sai ce hayara, sun tafi a ruɗe, tamidu bihim shajohum, bakin cikinsu yana tangaɗi da su, ka annahu murtada'u alkhandarisa, kai ka ce sun sha ƙwaya ko sun sha giya. Sun tafi a guje, kowa a guje a guje. Asalul guruba, sun zubar da masakin hawaye. Wa abdul jiyuba, sun kikketa aljihun rigarsu ko wuyan rigarsu. Wa sakkul hududa, ai sun kuma mari kumatansu. Ina zuwa alqur'ani? Wa sakkad wajaha, sakkad wajaha, ta mari fuskarta. Wa shajjur ru'usa, kuma sun rotse kansu. Duk saboda Abu Zai da aka yi wannan guda nawa? Guda biyar ko? Hayara tamidu bihun shajohu, ga su a ruɗe, bakin cikinsu yana karkata da su ko yana tangaɗi da su, ka annahu murtada'u alkhandarisa, kai ka ce sun sha kiya ko sun sha kayan maye. To ga abin da suka yi na asalul guruba, sun zubar da masaki na hawaye. Wa atul jiyuba, sun kyakketa wuyoyin rigunansu ko aljifansu. Wa sakkul hududa, sun mari kumatansu. Wa shajjur ru'usa, sun fasa kawunansu. Yawadduna, suna fatan law salamal manunu, ina ma mutuwa za ta yi sulhu da shi. Wa galan nafa'isahum, ta ɗau ɗaya daga cikin mafi tsadansu, wani fusa ta ɗauki rayukansu. Wato da ana musanye yadda suke jin daɗin zama da Abu Zaid, da wani daga cikinsu ya ce wa mala'ikan mutuwa, to tunda dai haka zo ɗaukar Abu Zaid, to da Allah za mu yi sulhu, mu ka ɗauki ɗaya daga cikinmu, ko biyu ma, ko uku ma, ko huɗu ma, mu ka ban mana malam. Yace yawadduna, suna fatan lau salamatul manunu, ina ma mutuwa za ta yi sulhu da shi. Wa galat nafa'isahum, ta wato ta ɗauke nafa'isahum mai tsadarsu, wannan fusa da rayukansu.
Qala rawi wa kuntu, na kasance fi manil taffa bi ashabihi, ina cin waɗanda suka kewaya ko suka zagaya ko suka haɗu da abokansa aka tafi tare. Wa agazza, kuma na gaggawa ila babihi, zuwa ƙofar gidansa. Falamanta haina ila fina'ihi, lokacin da muka kai farfajiyar gidansa, wata saddaina, kuma muka bijira listin sha'i an ba'ihi, domin neman haƙiƙanin labarinsa. Baraza ilaina fatahu, sai yaronsa ya fito daga gida, muftarratan shafatahu, amma fa labbansa guda biyu a buɗe yana murmushi. To ai malam bai mutu ba kenan. Kai da ka zo ƙofar gida kuma ana jiran a aika a yi sallama da malam aji me yake ciki, sai ga ɗansa ya fito yana murmushi, kaga bai mutu ba kenan. Fasta dala'anahu, sai muka nemi tsinkayensa dil ashekhi, wani hali malam ke ciki, fi shakatihi, cikin rashin lafiyarsa, wa kunha, kuma ya haƙiƙanin kuwa harakatihi, ƙarfin motsinsa, malam yana iya motsawa. Faƙala ya ce qad kana fi qabdatil mardati, lalle kan malam ya samu dankar rashin lafiya, rashin lafiya ta danƙi malam. Wa arkatil wa akati, da kuma wato ferar zazzaɓi, malam zazzaɓi ya fere shi, ya feri malam. Ila an shaffahu aldanafu, har ya zuwa wato rashin lafiya shaffahu ta ramar da shi. Wasu ta shaffahu talafu, kuma wato attalafu wato halaka, wasu ta shaffahu ta game shi, saura iris ya wuce lahira. Summa manna Allahu ta'ala, sannan Allah ya baiwa bi ta ƙauyati zama'ihi, da ƙarfafa wanzuwarsa. Allah yana da ragowar shan ruwa, da haka bai mutu ba. Fa a faƙa, da haka ya farfaɗo min igima'ihi, daga wato ainihin suman da ya farju'u adrajakum, da haka kowa ya koma inda ya fito, ku koma inda kuka fito, ba matsala. Wandu, kuma ku gusar da inzi'ajakum, tsoronku da kuke yi ku gusar da shi, ba magana tsoro yanzu, ku sunce wannan tsoron naku. Fa an kadi gada wa raha, shi fa malam saura kirsma ya buga sammako kuma ya safiya tare da ku. Sha Allah zai fito a darasin safa, a darasin yamma. Wasaƙa kuma raha, kuma ma za a ɗan shaye-shayen giya da ku lokacin yayi. Uzu billahi. Fa a'azamna bushrahu, sai muka girmama wannan bishara ta sa, muka cika amma yaro ka zo da bishara. Wa qatarahana, muka ce to amma duk da haka mun nemi an rawo sai mun gan shi da idanmu. Wannan bai isa ba mu koma saboda wannan labarin naka, sai mun gan shi da idanmu. Fadakhala mu'zinan bina summa kharaja azinan lana. Fadakhala, sai ya shiga mu'zinan, yana mai nema mana izini, bina da mu, summa kharaja azinan lana, sannan ya fito yana mana izinin mu shigo. Mu'zinan da azinan, kaga mu'zinan sai ya ce bina, azinan kuma lana. Ya shiga yana nema mana izinin shiga, kuma ya shigo yana ba mu izinin mu shiga. Falaqina min hulaqan, muka samu malam ayashe gashi can azube, ko motsi baya yi, amma wa lisanin ɗalka, amma harshen nan kuma yana nan da kaifinsa. Gashi azube amma kuma harshe yana nan da kaifinsa. Wajalasana, sai muka zauna muhdiqina bisaririhi, muna masu zagaye gadansa, yana kwance akan gado muka zagaye gadon, shine muhdiqina. Muhaddiqina, ko muna masu ƙura ido ala asaririhi, ila asaririhi, zuwa ga goshinsa, muna kallon goshin malam ya jikinsa. Faƙallaba ɗarfahu, sai ya juya idansa fil jama'ati, ya kalli jama'a. Thumma qala, sai ya ce ijtaluha, ku kalle ta, binta sa'ati, yanzu na kirkiro ta. Ga wata waƙa nan ku yi ta yanzu yanzu na kirkiro muku, kuna shigowa ina yi muku ita. Eh, a hakan ba ai dama an ce wa lisanan dalqan. Wa anshada afani Allahu wa shukran lahu min illatin kadat tu'affini wa manna bil bur'i ala annahu la budda min hatafin sayabrini ma yatanasani walakinahu ila taqaddil ukul yunsini in hamma lam yughni hamimun wala hima kulaybun minhu yahmini wala ubali adana yawmuhu an ukhira alhaynu ila hini fa ayyu fakharin fi hayatin ara fi hal balaya summa tublini. Afani Allah, ce kwantar da hankalinku, Allah ya bani lafiya. Wa shukran lahu, da aka godiya ta tabbata ga Allah da ya bani lafiya, min illatin, na wani mugun ciwo, kadatta wacce ta kusa ta afini, ta goge ni daga rayuwa, ta kusa ta tsofar da ni, ta tafiyar da ni, a daina jin labari na. Amma wa manna bil bur'i, sai dai Allah ya yi baiwa da samun waraka, Ala annahu, to fa ba waraka ƙarshe bace, la budda min hatfin, ba makawa sai mutuwa ta zo, sai birini zai feke ni, wata mutuwa ta zo ta feke ni gaba ɗaya, ku neme ni ku rasa. Ma ya tanasani, mutuwa ba ta mantawa da ni da gangan fa, walakin nahu, sai dai ita mutuwa, yunsini, yana jinkirta min, ila taqaddul ukuli, zuwa karewar abinci na. Ina yunsini ya zo alkur'ani cikin suratul Tauba ne ko? In humma, idan ya an kaddara maka mutuwa, to lam yuguni hamimun, duk wani masoyi ba zai amfane ka ba. Wala hima kulaibin, haka nan shingen Kulaibu. An ce wani sarki ne sai ya aje karansa ya ce ya haushi, duk inda ya haushi sai ce duk inda aka ji haushin karen nan, to duk wanda ya shigo ya samu kariya, ko tsuntsu ne ya shigo gurin, duk wanda ya farauta sa to a bakacin ransa.
Hankali zai gane me ake nufi. Da ba amrata ya hura garwashin wuta a cikinsa. Me ake nufi? Kawai ya ce suna jin yunwa, amma sai aka yi amfani da balaga harshe da kuma fasaha da kuma kimiyyar sarrafa harshe. Fastada'i aba jami'in, don haka ka kirawo ɗauko aba jami'in, fa innahu bushra kulli ja'i'in, domin shi bishara ne na duk mai jin yunwa. Kawo aba jami'in. Aba jami'in shine tire. Kana jin yunwa kaga an fito da tire da yan wuƙaƙe da cokula ana jerawa, hankali hankali ya fara kwanta. Kaga ana jajjera filet, an jajjera filet, an ka kawo cokali da wuƙa an ajiye, an kawo kofuna an ajiye, ai kai sai ka zauna. Ka san baya da zai ajiye maka filet a gaban ka, ajiye faranti, ba wani abu bai biyo baya ba. To shi ya ce a kawo faranti, a kawo filet. Fa innahu bushra kulli shay, domin duk mai jin yunwa ga ana fito da kwanuka, yaga ana fito da cokula, ana fito da ludaya, ya san cewa akwai wani abu da zai a gurin. Wa ardifu, kuma ka kuturnar da shi, ma'ana ka biyo bayansa da abi na'imin. Abi na'imin, ka zo da abi na'imin. Shi abu na'imin shine gurasa ko burodi ko masa, duk dai abin da ake yin sa wanda ake haɗi, mahaɗin abinci ne. Kaga shi burodi ka ci shi haka, ka sha shi da shayi, ka ci da Coca-Cola, ka ci da miya, ka ci da ruwa, in ka yi banɗashe da shi. Shi duk inda aka juya shi, shi yasa yake cewa asabir ala kulli daimi, shi mai haƙuri ne a bisa kowane zalunci. Duk abin da aka yi masa shi yana karɓa. A ci shi shi kaɗai, a haɗa shi da kaza, a haɗa shi da miya, a yi masa fanke, duk a ƙona shi ma an ga dama, amma jefa shi a cikin ƙwai a soya su tare, ba abin da ba a masa, kuma duk yana ɗauka. Shi yasa yake shi asabir ala kulli daimin. Summa aziz, sannan ka ƙarfafo, fa azzazna bi thalis bi abi habibin, shine abi habibin, a zo da soyayyen nama. A soyo dan akuya. Shine abi habibin ba. To waye baya son sa kai kuwa? Waye baya son abu nama? Sai ce almuhabbabi ila kulli labibin, shi kuma duk mai hankali yana fa son ya ci nama. Yawwa. Almuqallabi, kuma shi dama abin jujjuyawa ne, baina ihraqin, ana kona shi, wa ta'zibin, ana masa azaba. Shi ko dai soyayye ko gashashe ko dafaffe na ko shi kawai dai wuta ce maganinsa. Shi yasa yake cewa shi wato abin jujjuyawa ne tsakanin ihraqin wa ta'zibin. Wa ahib, kuma ka halarto bi abi saqifin, ka zo da abi saqifin. Wanne ne abi saqifin? Eh, ita fi abi saqifin kamar irin ba gishiri ba, wannan kamar abin nan da ake kamar yaji ko magi, amma su a cikin abin nan suke kawo shi, da ruwa ruwansa ake kashi. In ka je hotel za ka ga da magin ruwa da barkono da tattasai da wadda za a gansu a cikin roba. In kana yi kana kamar mahaɗi ne dai, shine abi thaqifin. Fa habbaza huwa min alifin, ice shi abu ne da an saba da shi, kullun yana nan kusa, kamar dai yaji ne, ana barbaɗa yaji ne. Wahal hum, kuma ka kawo bi abi aunin, shine gishiri. Shi kuma ka zo bi abi aunin, shine shi dama ba a cinsa shi kaɗai, shi sa ka kira shi abu aunin, sai dai taimaka maka wajen jin daɗin abincin. Wa hayya halla, kuma ka yi gaggawa da bi ummil qira, ka zo da kaɓaki. Kaɓaki shine dafaffen abinci, kamar ka ce abin nan wato dafaffiyar shinkafa. Almuzakkira bi kisra, wacce take eh wane ne? Fama misluhu min aunin, ya ce babu mai taimako misluhu kamar sa. Lawusta hadarta aba jamilin, da zaka kawo dankali. Lawusta hadarta dankalin turawa, lawusta hadarta aba jamilin, ya ce la jammala, da ya kyautata ayyata jamilin, ƙarshen kyautatawa. Wa hayya halla, kuma ka zo ka gaggauto da bi ummil qira, shine da kabaki, shine kamar farfesu, kan sukan fassara shi da farfesu. Wannan duk fassara da malamai suke mana ta kusantarwa ce, domin abincinmu da nasu ya bambanta. Sai dai an koma cikin littafi za a ga da me ake haɗa shi, To daga mahaɗin sai mu ga wani abinci ne yayi kama da irin namu, sai a bashi wannan suna. Amma abinci yana bambanta daga ko shinkafar Saudiya da ta Najeriya, yadda ake haɗa su ba ɗaya bane. Amma muka yi sai mu ce a bamu jollof, amma haɗin jollof a nan da haɗin jollof a can ya bambanta. Abubuwan da suke sakawa a shinkafar da wanda muke saka ya bambanta. Amma muka duba wanda ya kusa da irin namu sai mu bashi suna kawai. Amma da haka ba, bai kamata a ba suna irin na abincin da mu ba mu da shi ba. Amma malamai sukan duba me yafi kusa da wannan. Shi farfesu dama an ce nama ake haɗawa kala kala sai a dafa. To wannan wanda ya fara sa aka yi wannan shine Sarkin Kisra. To shi a garinsa aka fara farfesu, irin a haɗa nama ya dafu ɗin nan, ya ji kayan ciki sosai, a haɗa shi a dafa. To shi yasa suke kiransa Ummul Qira al-Muzakkira bi Kisra. Da an kawo shi to mutum zai tuna da Sarkin Kisra, dan shi yafi kowa cin farfesu. Wala ta tanasa, kakka manta da Ummu Jabirin. Sun ce kamar ita waina ko taliya haka ko wasa-wasa, duk wannan ana kiransa Ummu Jabirin. Fa kam laha min zakirin, ita ko akwai mai tuna ta. Da wuya a ce a tashi wani bai ce wani duk kala abincin nan sai a ce wai ba waina, Allah, wai ba kosai a nan ko ba fanke. Wanda abin da aka kawo sai ya nemi wani daban. Wanadi Ummal Faraji, ka kirawo Ummal Faraji, shine dafa duka, kamar dafa duka ita kuma shinkafa ce ake dafa ta. Su maftik, sannan ka haɗa ta biha, ka cakuɗa ta, wala haraja, babu laifi. Shine alfataku dama shine a faffasa abu, a kekketa shi, a tsatsaga shi. Waqtim, kuma ka rufe bi abi razinin, da kunun zaki ko lamurje, shine dan jus ɗin nan da za a kawo. Fa huwa mislatu kulli hazinin, wannan yana gusar da bakin ciki duk mai bakin ciki. Sai ka ci ka sha, kuma a ce ga dan abin zaƙin sha a kusa, ko lamurje ne ko kunu ne ko jus ne. Wa in taqarun bihi abal ala'i, in ka haɗo da abal ala'i kamar alkaki, tam husmaka min al-bukhala'i, za a gushe sunanka daga marowata. Wa iyaka, na ja kunnanka, wasu zina ilmurjifina, kada ka matso da masu jita-jita. Su waye masu jita-jita? Ita qabla istiqlal humulil baini, tun kafin raƙuma su nisa. Ma'ana sai ci yayi nisa sannan zaka kawo ruwan wanke hannu, ka kawo sabulu, ka kawo tishu. Domin mutum yana tsakacin abinci ya ga an kawo tishu, na za ka ga an fara cewa to baya so mu kai ƙarshe ne, shi yasa ake kai su can ƙarshe. Fai za na za alƙawmu, yace idan mutane suka ciru anil mirasi da gogogayya, an yi loma, an yi loma, an yi loma, an yi loma, shine almiras, an yi gogayya kenan. Wasafahu, kuma kaga sun gaisa da aba iyasin sabulu, to faɗib alaihim abasarwi, to ka kawo musu turare. Dama da an gama cin abinci Laraba suna da wani al'ada, sai a zo da turare kuma a yi muku turare saboda kan mutum ya tashi hannunsa yana warin abinci. Fa innahu unwanu sarwi, ita wannan alama ce ta wadata. A zo gidanka a ci abinci, a ci abinci, a ci abincin, an gama a kawo sabulu a wanke hannu, a kawo tushu a goge, a kawo sabulu a wanke, kuma a kawo turare a fesa. Ko wannan an ji daɗin abinci kenan. Ƙala fafaki habnuhu la da'ifa rumuzi, ɗansa ne kaɗai ya fahimci wannan rumuz ɗin, wannan logar ɗansa ne kaɗai ya fahimce ta. Bila da'ifa tamyizihi, da daɗaɗan tamyizihi, tantancewarsa. Faɗa fa alaina bi ɗayi bati, sai ya zo mana da kayan daɗi iri-iri, wa ɗibi da turare, ila an azana shamsu bil magiba, har rana ta kusa faɗuwa. Kaga dai sun wunin gaba ɗaya. Falamma ajma'ana ala taudi'i, to har yanzu fa bai ƙyale su ba. Falamma ajma'ana, da muka haɗu, ala taudi'i, zami ban kwana da shi, qulna lahu, muka ce alam tara, shin baka duba ba, ila hazal yawmil badi'i, zuwa ga wannan rana mai ƙayatarwa, kaifa ba da subuhu qam darira, an wayi gari kam ɗarira a gimtse, kuma wa musyuhu mustanira, yamma kuma ta yi haske. Da safe mun zo mu duba ka lokacin kam ɗarira ko da yamma kuma mustanira, kuma gashi mun waye gari mun ci mun sha, mun ci nama, mun ci kaza, mun ci kaza. Daga zuwa dubiya kuma an buge da bikin walima. Fasajada, sai ya sujada haɗa a ɗala, har ya tsawaita sujada, sun marafa a ra'asahu wa ƙala, sai daga kansa ya ci. La ta yi asan inda nuwab min farjatin tajalul kurab, falakam samumin habba thumma jara nasiman wanqalab, wa sahabi makaruhin tanasha'a fad mahalla wa ma sakab, Wa dukhani khatbin khifa minhu famastabana lahu lahab. Wa la ma dala al asa wa ala tafi'atihi garab. Fasbir iza ma naba raw'un fazaman abul ajab. Wa tarajja min rauhil ilahi la da'ifan la tuhtasab. La tai asar. Kakka fidda rai, kakka yi bakin ciki. Inda nuwab, idan musifu suka sauka. Dama haka rayuwa take, yau a tashi babu, gobe a tashi akwai. Wataran a tashi da jin daɗi, wataran ba jin daɗi, wataran da lafiya, wataran ba lafiya. To kakka damu, haka rayuwar take, ba za a iya canza ta ba. Komai arzikinka, komai kuɗinka, komai malantarka, wataran sai ka ji ba daɗi. To kakka ce ya yau na ji ba daɗi, eh to me kake so ka ji da? La tai asan, kakka fidda tsammani inda nuwab, idan masifu suka zo. Min farjatin, to wallahi buɗi na nan tajalul kurab, wacce take yaya bakin ciki kuma. Falakam samumin, ya ce da yawa iska mai zafi. Ina ka faɗe ta alƙur'ani, samu fi samumin wa hamim, suna cikin iska mai zafi mai raɗaɗi, irin iska da take bugowa ɗin nan da zafi, ita ake kira samu. Habba, falakam samumin habba, da yawa iska mai zafi ta kaɗa. Sun majara nasiman, sannan kuma iska mai daɗi ta biyo baya, wanƙalab ya juye, wanƙalaba nasiman, ko ya juye koma iska mai kyau. Da yawa za ga wata musifa ta tunkaro kamar za ta ƙarar da kai, ashe Allah ya zuba wani alheri a cikinta, tana yayewa sai ka ga ashe wani alheri ne zai biyo ba. Ko ana yin haka ko? Wa sahabi makaruhin, da yawa za ka ga girgijen abin ki ya taso kamar zai cinye ka. Girgije ne gashi nan ya taso ya lulluɓe ka da abin ki. Tanasha'a, wanda ya farfaru a sama, fadu mahalla, sai kawai kaga ya yankwane wa ma sakan ruwan bai zubo ba. Wata musifa za ka tayo kanka kamar za ta cinye ka, ka fara la haula wala quwwata inna lillahi hasbunallahu, sai kawai kaga ta yayi. Wa dukhan khadabin, ice dukhan shine kamar hayaki na khadabin, na babban musifa, wani hayaki ne zai taso shi kuma khifa minhu, wanda ake tsoron wannan hayakin anya ba wuta a ciki, famastabana lahu lahab, amma wuta bata bayyana a ciki ba, hayakin ne kawai. Za ga wata musifar ta taso kana zaton za ta ka, ashe kawai hayakin na firgita ka kawai aka yi, ba wai wutar ce za ta kama ka ba. Wala ɗalama, ice da yawa ɗala al'asa, baƙin ciki ya hudo, wa ala tafi'atihi garab, summa garaba, sannan kuma ya faku ala tafi'atihi a bisa bayyanarsa, yana bayyana sai kuma kaga ya faki. Fasbir, dan haka a rayuwa haƙuri ce. Iza na barau'un, idan firgici ya biyo baya, fazzamanu, shi zamanin nan da kake ciki, abul ajab, yana zuwa da abun mamaki. Yau a wayi gari da akwai, gobe a wayi gari babu. Wata rajja, kawai abin da za ka yi ka ƙaunaci laɗa'ifan, tausasawa, la ta da ba a tsammaninta, min rauhil ilahi, la ta aso min rauhillah. Zaka ga abu mamaki daga Allah. Kaga yayi wa'azi ya ba da dariya, ya ban haushi kuma. Fastamlaina minhu abyatahul gurra, sai muka nemi shibanta, wato muka nemi ya wato yi mana shifta na abiyatahu, waɗannan wato baituka nasa algurra masu haske, min da gare muka ce to mala abu a hankali mu rubuta wannan kan wa'azi ne, ya kamata ko ya haddace, a sake maimaita mana mu rubuta. Shine fastamlaina min al-imla, ya ba mu dama yana faɗa kaɗan kaɗan muna rubuta, tunda shi da sauri yayi, to sai muka nemi mana a hankali mu rubuta. Wa walaina lillahi ta'ala shukura, muka kuma biyantar da godiya ga Allah bisa samun lafiyar malam da kaɓakin da ya mana da kuma karatu da ya ba mu lokaci guda. Wa wadda'anahu, sai muka yi bankwana da shi masururi na bibur'ihi, muna masu farin ciki malam ya samu lafiya, magamuri na bibirrihi, kuma an lulluɓe mu da alherinsa. Malam ya lulluɓe mu da alheri, ga shi an kawo mana abu kaza abu kaza har abu 12 duk mun cinye, sannan kuma gashi kuma an mana karatu kuma an mana wa'azi, kuma malam ya samu lafiya. Masha Allah.
Ya Shek, a nan akwai inda ya ce wa kallatil alsunu min alqali wal qili. Wannan tamashiyar ma saja ne ya ce qali wal qili.
Eh, min alƙali wal ƙili ba?
Eh, saboda a sha'i an fi cewa alqili wal qal.
Sai Eh, shi kuma sai mai da shi min alqili wal min alqala wal qili, saboda ya dace da ila an hana waqatil maqili. Wa kallatil alsunu min alqali wal qili. Da ya ce min alqili wal qal, to da saja'in ya kare. Shi yasa ya ce wani ligi zubdahu, kaga wancan ya dace da zubdahu da zubdahu da zubdahu, ila an hana waqatul maqili wa kallatil alsunu min alqali wal qili, bai ce min alqili wal qal ba. Wa kana yawman hamiyal wadiqati yani alhadiqati, saja'i ne. Ta ina?
Sai wannan waqtul qailula ɗin nan. Kaga Ibn Khuzaima ya nuna kafin azhar ake yi.
Ya ayo nan ba hadisi ba ne, nan kawai ai waqatu dubihi al-asar al-manqula. Amma wasu kan ce kafin, wasu ce bayan. Wannan kawai fahimta ce, shi ma Ibn Qudama fahimta sai ya kawo. Na ba annabi ne ya ce haka ba, Ibn Qudama ne ya ce. Kenan kana da dama ka yi kafin azahar, yana ka da dama ka yi bayan azahar.
Sai na ƙarshe ta hasna ɗin nan.
Eh.
Kalma ba ta hasal ba ne.
A wancan sadun ne, wannan sadun ne. Shi wannan hashasa bayyana ne, wannan kuma hashasa shi kuma gaggawa ne. Na ɗalibuhu hasisa, yawa gashi na ce alƙur'ani ya ɗalibuhu hasisa wa shamsu wal qamaru wan nujumu sakharat. Masha Allah. Akwai tafsiru alfaz ma tadammanahu hazihi al-maqama min kalimatin lughawiyya wa kunal dufailiya wa kinayatin sufiyya, duk a ciki. Da ya ce zatul uwaym, da mun fassara yana nufin shekara, ya shekara ko wa inna ma sumiya li salabati min qawli istamara. Wannan kuma da ya ce asam hariya, muka ce mashi, goran mashi, shi ma ya fassara. Niqidan ala niqidan, mahzulan ala mahzulin, fassara dama ramami akan ramami. Jiran kuma yana nufin baɗin unki, wuyan kasan wuyan raƙumi inda ake saukar da shi. Don fassara wannan daraballahu ala azani anamana shine wannan fa darabana ala azanihim fatakarra'ana, shi ga sanna a kari ana muka wanke gabanmu. Wannan na mun ce mun yi alwala kenan. Halhum kuma shine halumma ɗin nan da yake cewa wal qa'il ikhwani halumma ilaina, shine ya ce halmum halmum. To in fassara wannan nan kuma duk kinaya ce na sunayen wannan. A ba tafsirin kunan ludafiya wal kinayatu sufiya shine aba Yahaya kinayatul maut, Abu Amrata kinayatul ju'i, kuna abal maliki ko abal jami'i kuma khiwan shine farantai da abin nan na zuba abinci. Abu Na'im kuma shine al-khubz, in fassara shi da gurasa ko waina. Abu Habib kuma shine aljadiyu, shine dan akuya gashashe. Abu Saqifin kuma shine alkhal, amma ka ce kunu ko kuma dan abin da ake zuba na ruwa akai haka. Abu Aun kuma shine milh, shine wato gishiri. Abu Jamil kuma shine bakal, shine muka fassara shi da dankali masu bago ƙasa, min bakali hawa qissa hawa fumiha da sauransu. Ummul Qira kuma shine sakabaj, shine sakabaj shine wannan muka ce kamar farfesu. Ummu Jabir alharisa shine muka ce kamar taliya haka suke dafa tattama. Ummul Faraj shine aljuzat, aljuzat shine wannan muka ce kamar abin nan. Abu Razin kuma shine muka ce alkhabis, shine kamar wannan me sunansa. Abul Ala shine alfazulaq. Duk wannan ka duba su a cikin munji zaka ga mahadin su, zaka duba sai ga sun yi kama da irin namu. Abu Iyas shine algasul, abin wanke hannu, shine almurjifani kuma shine addastu wal ibrik, shine abin wanke hannu, tasa da kuma buta. Ka san an gama cin abinci za a zo a aje maka tasa ka wanke hannu. To aka zo da abin wanke hannu ba a gama cin abinci ba, shine ya kira su murjifani. Eh, abin magana in ka kasa za a yi magana, ce ka ga dala ba gama cin abinci ba ya ka abin wanke hannu. Abu Saro kuma shine albukhur, shine turare nan lada'if ne.